Yanzu ba gobe Litinin ba, Allah zai wa al'umma Annabi alaihi gaba ɗaya gafara, kuma za a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya duk Litinin da Alhamis. Haka Allah yake duk Alhamis da ta duniya da Alhamis. Amma wanda ba sa magana da juna, sai mala'iku su ce a ba su sai sun sasanta. Haka Lailatul Qadr zai zo, shi ma wannan abin da zai faru ne Lailatul Qadr, Jibril ya zo alaihi salamu, a yi ta alfarma iri iri. Allah zai yi wadda ta wuce hankalin kowa. In an gama, Jibril ya koma da ayarinsa, mala'ikun sama ta ɗaya za su yi ta tasbihi suna ta munna, sama ta biyu har zuwa al'arshi. Allah zai tambaya, ya fi kowa sani, me ya faru ne? Sai a ce masa ai duk samman nan suna munna ne da Lailatul Qadr, Jibril ya wuce ya kuma dawo da abin da kai wa al'ummar masoyinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ce a ce musu an ji abin da suke, kuma ana shaida musu al'umman ma gaba ɗaya an mata gafara. Amma wanda duk ba sa magana juna ban da su, ko ba wanda yake da tabbacin zai sake maimaita Ramadan din. Sannan Alhamis in ta zo, ba wanda yake da tabbacin zai sake samun Alhamis ko Litinin. Saboda da abin da ya faru bai taka kara karya ba, shedan da baya son mutum da zuciya da bata son mutum su za su dora shi akan wannan.